حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. درسنا 31 a karatun littafin Mustalahul Hadith na Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullah. Idan ba manta ba, muna da cikin bayani game da al'ummahatu sit, wanda yau za mu tashi kan Sunan Ibn Majah, Sunanu Ibn Majah. Malai ce kitabun jama'ahu mu'allifu. Wannan littafi ne wanda mawallafin shi ya tattara shi murattaban ala al-abwab, kuma ya tsara shi a bisa kan tsari na babi babi. Yablughu nahwa 341 4,000. Adadin hadisan da ke ciki suna kai hadisi 4,341, 4,341. Har ce wal mashhuru inda kathirin min al mutaakhirin, abin da yake shahararre a wajen da yawa daga cikin malamai da suka zo daga baya, annahu sadisu min kutubi usulil hadith, shine ake lisafawa a matsayin littafi na shida daga cikin littattafai na ainihin wanda suke magana, wanda su ne tushe da asuli a littattafan hadisi. Wannan tsarin, kamar yadda malamai da ke suka zo daga baya, haka tsarin su yi. Na farko su ce Bukhari, sannan Muslim, sannan Abu Dawud, sannan Tirmidhi, sannan Nasa'i, sannan su ce Ibnu Majah. Ko malaman da Ibnu Majah suke kara da yawa daga cikin malamai da suka zo da ƙarshe akan wannan suke, kuma galibi yanzu akan wannan ne mutane suke. Ya ga ce Sunan Ibnu Majah, to za a ɗauke shi a matsayin littafi na shidda, banda zancen Sunan Darimi, banda zancen Muwatta ta Imamu Malik. Haka malamai ke tsara su galibi. Sai dai malai ce illa annahu aqallu rutbatan min as-sunani. Sai dai idan muka ɗauka ta ɓangaren daraja, shine daraja shi take karamci, ta hiyowa ƙasa daga wadancan sunan da muka karanta mai bayani a kansu, Sunanun Nasa'i wa Sunani Abi Dawud wa Sunani At-Tirmidhi da Sunan Imam At-Tirmidhi. Wato ta ɓangaren ƙasa, ta ɓangaren daraja, waɗannan duk suna gaban shi. Ta ɓangaren daraja waɗannan gaba ɗayansu dukkansu suna gaban shi. Kenan shi ne na shida a cikin littafai na a cikin littafan guda shida. Shi ne na shida a cikin littafan guda shida. Hatta kana mashhuran, hatta kana min al-mashhuri, har aka waye gari ma yana daga cikin ababen da suka shahara a wajen malamai ko a tsakanin al'umma, anna man farada bihi, cewa duk hadisin da Ibn Majah kadai ya kadaita da rawaito shi daga cikin littafan nan guda shida, shi kadai ya kawo shi, to galiban ya kunu da'ifan, galiban mafi yawa za ka yi su da'ifi. Galibi hadisan da in ka zo kaga tun Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi da Sa'i duk ba su kawo su, shi kadai ya kawo su, to galibi za ka yi su hadisin da'ifi. Illa anna al-hafiz Ibn Hajar, sai dai al-Hafiz Ibn Hajar rahimahullah kala yake cewa laysa al-amru fi dhalika ala itlaqihi bi istiqra'i. Istiqra'i. Ibn Hajar yake cewa abin da mutane ke faɗa na cewa galibi abin da duk Ibn Majah kaɗai ya kaɗai ta da rawaito cikin littafin nan guda shida galibi bai inganta ba, Ibn Hajar ya ce ya bibiyi abu shi ne istiqra'i.
Ya bibiyi hadisan, ya karanta su, ya gwama su, ya auna su da hadisan waɗancan. Ya ce shi a binciken da ya yi, al'amarin ba haka ba. Al'amarin ba haka ba ne. Sannan waɗannan zawa'id wanda malamai suke kira zawa'id Ibn Majah, waɗannan zawa'id ɗin ma shi ne dalilin da ya sa waɗansu malamai suka sashi a matsayi na littafi na shidda. Don ya zamanto abinda waɗancan biyar ba su kawo ba shi ne zai cike maka su. Shi yasa waɗansu malamai suka ce shi ne na shida. Wafil jumlati, ya ce sai dai a dunkule, fihi ahadithu kathiratun munkara. Amma idan muka ce za mu yi bayani a dunkule, to a dunkule za ga Ibnu Majah yakan kawo hadisai masu yawa wanda suke da'ifai ne, kai ba ma da'ifai ba, munkara, hadisai ne da suke mummuna, sun kai matsayin a kira su hadisai munkarai, wanda wato raunin su yayi tsanani. Amma duk da haka ba za mu ce duk abin da shi kaɗai kaɗai da rawaito shi ba za a ce da'ifi. Malai ce wallahu musta'an, a wajen Allah ake neman taimako. Yace wa qala az-Zahabi, rawutan malamai ke ko al-Imam Abu Abdullah az-Zahabi, wani hamshakin malami ne daga cikin malaman hadisi, gogagge a tarihi, gogagge a ilimin hadisi, kuma gashi da adalci. Samun malami mai adalci irin Zahabi yana da wuya. Kamar bid'arka ko kafircinka ko zindiƙancinka ba za su yi tasiri a kan shi ban yana magana kan ka hanyar ƙetare iyaka a kanka. Iyakacin yadda kake zai bayanin ka. In wani ya so ya ƙetare iyaka a kan wani, sai ce a wani abin da ya faɗa kawai ya dai faɗa ne, amma dai abin da ya gani ba haka ba. Kamar yanzu ka karanta tarjamar da ya ma Ibn Hazm da irin maganganun adalci da ya game da Ibn Hazm da sauran malamai a cikin Siyar A'lamin Nubala, za ka san da cewa Zahabi yana da adalci sosai. Ba ma abun birgewa cikin Siyar A'lamin Nubala kamar ta'aliqa cikin nan da yake, in ya kama ganar wani ko ya gama tarihi ko ya gama wani bayani, nashi ta'alikin da yake, kana samun ilimi mai tarin yawa ce. Shi yasa dukkan littafan da aka rubuta masu bayanin tarihi, ba mai daɗin karatu kamar Zahabi, kamar Siyar A'lamin Nubala, ba mai daɗin karatu kamar shi. Saboda gashi kuma Allah ya bashi iya magana. Daman ka san 'yan makarantar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, in dai za a bari baki ya faɗa a yi magana, in dai za ka bar su yi jawabi, to ka gama biyan su. Ga ilimi kuma ga iya magana, ga lugar zance. In ga ji maganganun da ya ka Hajjaj Ibn Yusuf al-Thaqafi da makamantansu, wato akwai abun birgewa ce. Haka a littafin shi Mizanul I'tidal fi Naqd ar-Rijal, Mizanul I'tidal fi Naqd ar-Rijal, shi ma yana daga cikin min ahammil kutub, yana daga cikin littafai masu muhimmanci wanda suke magana kan rijal. To Imamu Zahabi yake cewa fihi manakiru, a cikin littafin Ibn Majah akwai hadisai munkarai, wa qalilun min al-mawdu'at, kuma akwai hadisai mawdu'ai ɗan kaɗan. Ai an san me hadisi mawdu'i yanzu ko ba sai mun tsaya dogon bayani ba. Da haka zaka samu hadisan da suke munkarai a cikin Sunan Ibn Majah, zaka samu hadisai ɗan kaɗan wanda suke mawdu'ai. Wa qala Suyuti rahimahullah, Suyuti ya ce innahu, shi Ibn Majah, tafarrada bi ikhraj al-hadith an rijalin muttahamin bil kadhib, ya kaɗaita da rawaito hadisan waɗansu mazajen da ana tuhumar su da ƙarya. Me ya muttahamu bil kadhib? Mun ga cewa idan aka ce malaman hadisi suka ce muna tuhumar wane da ƙarya, to ɗaya abu biyu ke sa haka. Shi ne ba a taɓa jin kana yi ma annabi ƙarya ba, amma dai a cikin hirarka da kake yi da mutane kana ƙarya. Da aka yi rawaito hadisi sai su ce ba su karɓa saboda wannan mun san cikin hirar shi yana ƙarya. Da haka muna tuhumar shi kada ya zama to a hadisan ma na annabi zai iya yin ƙarya. Da haka ba su karɓa hadisi. Wannan sai ce muttaham bil kadhib. Ko kuma na biyu, yana rawaito abin da kowa bai rawaito ba, kuma ya zamanto shi ne ake tsammanin abin da gare shi yake. Sai ya zama yana rawaito wasu hadisan da ba su da kan gado, hadisan da sun saba ma usuli na addini ko sun saba ma usulul ahadith, sai a ce wannan akwai alamar tambaya a kai shi. Yawwa, kusa akwai lokacin da akwai wanda baka kama mutum da su ba, amma kana iya tuhumar shi.
Yanzu ko a unguwa kaga wani ya shawo kwana, ya ɗan leƙa, ya ɗan duduba, ya ishe, ya ɗan dawo, ya ɗan sussusa, ba hankalin shi bai a natsi, zaka ce wannan akwai alamar tambaya a shi. Wannan shi ke sa a cewa mutum muttaham bil kadhib. To ana tuhumar su bil kadhib, da ƙarya, wa sariqatil hadith, da satar hadisi. Wani zai ce ya ake satar hadisi? Eh, yana daga cikin satar hadisi, mutum ka sai ka ɗauko wani isnadi ingantacce, sai ka nemi wata magana sai ka ɗora, sai zama to kai mai kai kufe kole kenan. Ka ɗauko isnadin wannan hadisi ka rakkaba ma wannan matani, ko ka ɗauko matanin wani hadisi ka jona shi ga wani isnadi, sai a ce to yasriqul hadisa, wani yana satar hadisi ke. Eh, wa ba'd tilka al ahadith, sannan waɗansu daga cikin irin waɗannan hadisai wanda al-muttahamina bil kadhib ke ruwaitowa da sarikatul hadith, sauran waɗansu hadisan la tu'rafu, ba a san su ba, illa min jihatihim, sai dai ta ɓangaren su waɗannan mutanen kawai. Dama ana tuhumar mutum, kuma ka rawaito hadisin da ba wanda ya rawaito shi sai kai. To shi yasa yake cewa waɗansu daga cikin waɗannan hadisan ma ba wanda ba a san su ta ɓangaren waɗansu sai ta ɓangaren waɗannan mutanen da daman ana tuhumar su. An fahimci wannan? Sai ya ce wa aktharu ahadisi, mafi yawan hadisan da Ibnu Majah ya rawaito, qad sharakahu fi ikhrajiha ashabul kutubi sittati kulluhum. Waɗansu daga cikin waɗannan hadisan, mafi yawan hadisan da yake kawo wanda suka inganta, ko hadisan da yake kawo mafi yawansu, waɗancan malamai biyar suna tarayya da shi a wajen rawaito su. Wani ka mafi yawan hadisan shi, Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi da Sa'i, za ga mafi yawan hadisan da yake kawo suna tarayya da shi a wajen rawaito su kullum, dukkan su. Aw ba'dhum, ko ka isko ba dukkan su suka rawaito su ba, amma wani su an sun su rawaito. Kamar ka isko hadisin da misali Abu Dawud da Tirmidhi sun rawaito shi, ko kuma Nasa'i ya rawaito shi, ko abin da ya kamata haka. Sai ya ce wan farada anhu, ya kaɗaita daga gare su da riwaya bi 339 wa 300 wa alfi hadith. Ya kaɗaita da rawaito hadisai 1339, wanda waɗannan hadisan 1339 duk waɗancan malamai guda biyar ba wanda ya rawaito shi. Bukhari bai rawaito su ba, Muslim bai rawaito su ba, Abu Dawud bai rawaito su ba, haka Nasa'i bai rawaito su ba, Tirmidhi bai rawaito su ba, shi kadai ya rawaito su. Kenan sai ya zama to kamar ƙarin da yayi na hadisan da ya rawaito su ba su rawaito ba a cikin wannan littafin, sai zama to hadisi 1339. Yace kama haƙaƙa zalika al-ustadu Muhammad Fuad Abdul Baqi, kamar yadda malamin nan da ake kira Muhammad Fuad Abdul Baqi rahimahullah yayi ƙoƙari a wajen tace haka da tantance cewa ga hadisan da Ibn Majah ne kadai ya rawaito su. Muhammad Fuad Abdul Baqi yana daga cikin mutanen da sun yi ƙoƙari wanda la ba'sa bihi a wajen kula da littafan hadisi, wajen ƙididdiga hadisai da tarkibin su da sauransu. Yayi wa Muslim haka da sauran littafan sunna. An fahimci wannan? Duk da yake amma aikin da ya kan abin nan Muwatta Imam Malik, shi wannan akwai maganganu a kan shi. Ibn Majah, yanzu malam zai magana kan waye Ibn Majah din da kanshi. Yace huwa Abu Abdullah Muhammad ibn Yazid ibn Abdullah bin Majah. Yace bil ha'i sakta wa yuqalu bit ta'i. Ha? Ay bil ha'i sakina wa yuqalu bit ta'i. Malam ya ce in za a karanta Ibn Majah ana karanta shi da ha'un ta mai dauri, haƙuri, wanda ba shi ke ce ba haƙuri, yawa, ba takuri ba, takuri take da ɗigo ko, yawa. Wa yuqalu bit ta'i, kuma wani lokaci wannan suna karanta shi da ta'u, shi ne a sa takuri kenan, wanda wasu malamai ma suna kuskurantar da faɗar shi da ta'u, ka ce Ibnu Majata. Ha? Wanda wasu malamai sukan ce kuskure ne ba. Ar-Rabi'i maulahu, maula ne na Ar-Rabi'i, ana jingina shi zuwa ga gare su, maulansu. Al-Qazwini, wanda yake dan garin Qazwin, sunan garin su ne Qazwin. Yace wulida fi Qazwin, an haife shi a cikin Qazwin Sai ya ce min Iraqil Ajam, yankin Iraki da ba na Larabawa ba. Kun san malamai, musamman malaman tarihi ko malaman geografiya, sukan raba Iraki biyu, su ce akwai ɓangaren Laraba, akwai ɓangaren Ajamawa. To shi daga ɓangaren Ajamawa yake. An haife shi tana da shekara 209, 209. Su da Tirmidhi shekara ɗaya aka yi su. Ai shi ya gabata gare mu ya ce Tirmidhi 209 aka yi shi. To shi ma nan 209 kenan, sai ya zama to dukkan su a shekara ɗaya aka haife su. Wa qad wartahala fi talab al hadith, yayi balaguro ya je neman ilimin hadisi da tattaro hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ila Rai, ya je garin Ar-Rai, wal Basra da Basra, wal Kufati wa Baghdada wa Sham wa Misra wal Hijaz. Duk yayi balaguro. Wa akhadha an kathirin min ahliha, kuma ya rawaici ilimi mai yawa na hadisi daga malaman waɗannan garuruwa. Wato in kun lura, dukkan malaman nan guda shida kaf, kowanne bai taƙaita da neman ilimi ba a garinsu. Don wanda ita ce al'adar malaman hadisi. Malaman hadisi ba su zama gari guda. Tunda in ka zauna a iyakacin garin, akwai hadisan da ba za ka same su ba. Akwai hadisan da ba za ka same su ba. Amma yanzu kamar irin su al-Imam Malik, wanda su da wanda suka taso birnin ilimin ma a ciki suka taso, Madina, wanda ba za ka ji yana irin wannan yawa ba, a ce ya je Sham, ya je Iraki, ya zo kaza. To amma shi bai wanda Allah ya bishi yankin da yake na Hijaz ɗin, daman nan ne yankin malamai. To kuma so da yawa Makka da Madina, in kana rayuwa a cikinsu, akwai malaman da ko baka je neman su, su za su zo su isko ka. Saboda ko dai su zo hajji da umara, ko kuma akalla su zo ziyarar masallacin Annabi ka haɗu da su. An fahimci wannan? Yawa. Da haka hita ta neman ilimi tana da fa'ida sosai. Yawo ka hita ka je wasu ƙasashe ka nemi ilimi yana da fa'idodi da yawa. Daga ci hatta sakafa, culture générale wanda zaka samu, hatta ita wata fa'ida ce. Ku lura, duk mutumin da kuka bai taɓa balaguro ba, bakin garin su ya sani, sai ka isko shi wani katon bakawai. To auna wannan da kyau. Saboda mutum shi yake ba wata duniya, bakin garin su ne kai. A yanzu wayannan yan Libya din da su cika balaguro ba, ka haya kashe kan dashi. Za ka in kuka zo can kuna ma za ka ga waɗansu ƙauyawa ne. Ga su da duniyar amma ba wayewa, saboda su shi suke in ba Libya babu wata ƙasa. Ko akwai wata ƙasa kawai ƙasa da Libya take. Sai ga mutum yana taimaka wauta. Sai mutum ya ganka wai yana tambayar ka wai a ƙasar wai me kuke ci a ƙasar ku, ko ya kuke a ƙasar, ya kaza yake, yana mamaki saboda musakka bai san duniya ba, bai san duniya ba. To haka ko cikin malamai yanzu irin da su kan nan wani lokaci in ka da malaman su da ke shigowa za ka yi mamaki. In ka ce ma wani malami akwai wani littafi sama da Muktasar, sai yana mamaki, wani littafi bai sani ba, bai taɓa bakin abin da ya sani Akhbari, su Ibn Ashir, su Iziya, wani Risala, Muktasar, Mudawwana da shuruhat su kawai ya sani. Akwai wanda ko Bukhari bai taɓa gani, Bukhari bai taɓa gani shi ba. Balle in ka je ka ɗauko mai wani Sunan Darimi, ka je ka ɗauko wani Mustadrak al-Hakim, irin su ne zaka sun ci waɗannan ai sabon hadisai ne da ake bugawa, wai bakin hadisai ne yanzu ne aka fara buga su, saboda bakin ƙauyenci a ilimi bai sani. Kuma iyakacin jin tsoron Allah shi wake wallahi rabu haka za a gamu da su. Mutum ya ce maka shi bai taɓa sanin wannan littafi. To wannan duka yana daga cikin ƙauyenci da rashin wayewa. Shi yasa yadda ake masalula mise à jour ko ake ma application mise à jour, ya kamata a ce ɗalibi kana da mise à jour. Duniyar ilimi kana tahe tare da ita. Abin da yake tahe sabo da bako da masa yanzu akwai matsalar da yanzu a wannan zamanin suke tasowa. Ya kamata a ce kana da bincike da ilimi da basira game da su. In ba ka sai ka zama wani ba ƙauye a harkar iliminka. Yanzu ko a ɓangaren enseignement, in ba ka da mise à jour sai a tafi a barka, sai ka zo kana aiki da wani tsohon program wanda an wuce shekaru nawa suka wuce, kai kana nan akan tsoro. In kana da yaran da suke da mise à jour masu bincike ko da sai ku yi ta gardama da su. Ai wannan system da aka wuce, sai ka ce a sama da shekara kaza ina karantar da wannan maciyar da kai yawon karanti ba ka da mise à jour, shi kuma yana da akwai matsala. Eh, akwai matsala. Malam yake cewa wa akhadha an kathirin min ahliha. Tuwfiya, Imamu Ibn Majah ya rasu.
Hijira tana da shekara 273, 273. Yawa, kaga bayan ya rasu da shekara 6 shi kuma Tirmidhi sai ya rasu. Kusan shekaru 6 ne tsakaninsu. An 64 sana, yana da shekara 64, shekara 64 gare shi ya rasu. Ya ce lahu adadun min at-tasanif, yana da adadi da jimillar littattafai da ya rubuta annafi'a da suke masu fa'ida. Wa jazahu rahimahullahu, Allah ya ji kanshi ya gafarta mai, wa jazahu 'anil muslimina khaira, Allah ya saka mishi da alkhairi a madadin abin da ya na ƙoƙari ga ainihin musulmi. Ibn Majah littafin shi bai samu hidimar sharhukka ba wanda aka same su a hannu da yawa. Galibi abin da aka yi samu a hannu shine wanda ya shahara da ke so ce a hannu shine hashiyatu ta Sindi, ita ce da ya shahara. Amma daga baya bayan nan wannan ya mishi sharhi, Muhammadu Amin Al-Harari, shi ma ɗan ƙasar Ethiopia. Za a gan shi irin yadda ka ga Muhammadu Ali Adam Al-Atyubi yake da faɗaɗawa a babin sharhi da magana kan ilimi da lugha da sauransu, shi ma haka yake. Sai dai inda Muhammad Ali Adam ya ɗara shi shi ne ɓangaren aƙida. Muhammad Ali Adam yana da ido da gogewa a aƙidar Ahlus sunnati wal jama'a. Shi kuma Alharami asulin shi kan ash'ariyancin ne. Duk da yake bayan rasuwan nan tashi, na ga cikin ɗaliban shi yana cewa ya ji shi yana cewa yayi taraju'i, ya bar mazhaba ash'ira. Wanda ga wannan in ta tabbata to ba karamar fata bace. To sai dai abin da aka samu cikin littafin shi na wannan aqida sai zaman to kaga ba a jingina mai shi, tunda in yayi taraju'i, taraju'i ya tabbata. Amma hadisi za ga Sunan Ibn Majah, shari'ar Ibn Majah, in ban manta ya kai mujalladi 20. Wanda yadda dai Muhammad Ali Adam yake filla filla da isnadi ya tsefe komai, shi ba haka yake. Yana da tafsiri wajen mujalladi 30, tafsirin Alqur'ani. Babban malami ne, ƙwararre a lugha da sauransu, kuma gashi da tawazu. In ka gani za ka zaba ƙauye, kamar irin masu zuhudu ɗin nan wanda duniya bata sha musu kai ba, sa kaya mai tsada bai sha mai kai ba. Wani lokaci ma za ka gan shi da raihan ya sa da kai haka, saboda kamshin shi yana birge shi. Kawai in ya rawanin sai ya soka shi, sai a gan shi. To kaga irin wannan ka haɗu da shi sai ka ce wannan ba ƙauye, sai ka taɓa ka sa shi kai ne ba ƙauyen baka da wani. Babban malami ne sosai. Bayan wannan ya ce haka Muhammad Ali Adam ai ya fara sharhi Ibn Majah shi, sai dai shi mukaddimar ce kawai yayin sharhi wanda take da alaka da aqida. Bayan wannan sai malam ce Musnadul Imam Ahmad, Musnad na al-Imam Ahmad, Musnad na al-Imam Ahmad, Musnad na al-Imam Ahmad. Malam ya ce al-muhaddithuna, malaman hadisi, ja'alul masanida, sun maida littattafan al-masanid fi darajati thalitha, su ne za su zo a mataki na uku ba'da sahihain, in ka cire Bukhari da Muslim wa sunan, ka cire littattafan sunan, to wannan Musnad din su ne za su zo a daraja. An fahimci wannan? Sai ya ce wa min a'zamil masanid qadran, yana daga cikin mafi girman littattafan al-masanid. Ai idan aka ce al-musnad guda ɗaya ke, al-masanid plural ɗin kenan, jami'i kenan da yawa. To asali me tsarin Musnad? Tsarin Musnad, yadda malami yake wallafa littafin shi, sahabbai ne yake ɗauka. Misali sai ce hadisan abu, misali hadisan Abubakar, misali wani zaka shi ya fara da asharatul mubashshiruna bil janna, sai ce hadisan Abubakar. To duk hadisan da ke gare shi na Abubakar sai ya kawo su tukuna, kuma ba ruwan shi da maudu'in da suke magana. Kawai ne ya zama to hadisan Abubakar, aqida yake magana, tauhidi ne, arwalla ne, hajji ce, zakka ce, saye da sai ne, ba ruwan shi, azkar ne, ba ruwan shi. Kawai hadisan Abubakar zalla sai ya rawaito su. Sannan sai zo hadisan Umar, su ma ya kawo su, hadisan Aliyu ko hadisan Usman ya kawo, hadisan Aliyu ya kawo. In ya gama da asharatul mubashshiruna bil janna, sai ya zo hadisan muhajiruna, hadisan ansar, hadisan Ahlul Bait, hadisan kaza. To wannan shine tsarin asuli na almasani. To sai malamai malam ya ce wa min a'zamil masanidi qadran wa aktharuha Naf'an wa aktsariha naf'an, yana daga cikin mafi girman littattafan masani qadran, ta ɓangaren alƙadari, wa aktsariha naf'an, yana daga cikin musnadan da suka yi dukkan masani da umani. Sai ya ce musnadul Imam Ahmad, Musnad na al-Imam Ahmad. Sai ya ce faqad shahida lahu al-muhaddithuna qadiman wa hadithan, malaman hadisi da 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 na yanzu sun ba da shaidu bi annahu ajma'u kutubis sunna, shine mafi tattara hadisai daga cikin littafan sunna. Akwai Musnad na Baqiya ibn Makhlad, wanda shi ba same shi ba, ya yi dukkan masani girma shi, to sai dai shi mafqud, ba same shi ba. An fahimta? Amma dai cikin waɗanda akwai gasu a hannu a kambale, to babu littafin da ya yi musnadul Imam Ahmad girma. Wa aw'aha, kuma shi ne mafi tattarowa lima yahtaju ilayhi muslim, zuwa ga abin da musulmi yake bukatuwa zuwa gare shi fi dini, a cikin addinin shi, wa duniya da duniyar shi. Qala Ibn Kathir, babban malami Abul Fida Isma'il ibn Kathir yana cewa la yuwazi musnad Ahmada ha kitabun Musnad, babu wani littafi Musnad wanda yake daidai da littafin Musnad na Imam Ahmad fi kasratihi, ta ɓangaren yawan hadisan da aka zuba, wa husni siyaqatihi, da kyawun koro hadisan, a iya tsara su da kyau a koro su. Wa qala Hanbal, mala Hanbal yake cewa jama'ana abi ana, ya ce babansu ya tattaro su, ya ce da shi Hanbal wa Salih da Salih wa Abdullahi da Abdullahi, ay Imam Ahmad kenan. Yace fa qara'a alaina al-musnad, da Imam Ahmad ya tattaro su sai ya fara karanta musu littafi, kusan hadisi 40,000 ya ta karanto musu littafi yana karanta musu. Sai ya ce wa ma sami'ahu ghayruna, a duk duniya ba wanda ya ji karatun musnadul Imam Ahmad daga Imam Ahmad, ya ce in banda su ɗin nan Salih, Abdullahi da Hanbal, su uku kawai. Wato karatu a fara daga gida kenan ku, ƴaƴan shi ne ya tattaro sai ya karanta musu Musnad. Wa qala, sai ya ce musu hadal kitab, ya ce kun ga wannan littafin da na karanta muku, jama'tuhu min akthara min 700 alf hadith wa 50 alf. Yace wannan littafin na tattaro shi ne, na tsamo shi daga cikin hadisan da sun kai hadisi 50,000 da 700 alf. 700 alf, 700 alf, dubu nawa kenan? Ha? 700 alf. Ha? 700 nawa ne 700? 700. To 700,000 kenan. 700 alf, 700,000. Yawwa. To 700 ga 50,000 kuma. Ya za a lisa wasu kenan? Sai ku yan kasuwa nan nini sai nan ba sha min kai ba. Ba iya shi ne wala. Shi ma ya haɗa da lakwar ma shi haɗa da lakwar. Ha? 50,000. 50,000 ko? Ga 700,000. Haka ne? 750,000 kenan za mu ce. Haka ne? Ha? 700,000. A ku ji abin da ya ce. Aksar min 700,000. 700,000 muka ce 700,000 kenan. To wa 50,000 da kuma 50,000. 700, 750,000 kenan.
50,000.
Eh. Ga 50,000 ga 700,000 kuma.
Ina son gani zan.
700,000 ko?
50,000 ga ɗari.
To, ni dai yanzu na karanta muku ne.
120.
Ai, yanzu dai almuhim.
In ya 50 000 ga 70 000. Yana 120 000.
120 000, 120,000 kenan.
Voilà.
Aksar min 700,000 wa khamsina.
Dubu hamsin ko? A 700. A ba wa ba mil ba.
700 ake.
A 700,000.
Sai ga kenan 750.
Sai ga A
750 mille. To kun ji 750 mille. To yayi. To wato wannan jimillar waɗannan dubannin da suke gagarar wani sai. To su a cikin su ne Imam Ahmad ya tsamo musu da Imam Ahmad. Kenan ba duk hadisan da ke gare shi ba. Wannan ya tuno min da wannan Muhammad Al-Amin Shinqiti. Ka san da kowa da abin da ya shafe kai. Shi ba wai lissafi ba. Kuɗaɗen ma in ka zo ka jera mai ba duka ya san su ba. Kamar yanzu a ce a garin ku ga wani malamin da ya za hamshakin da a matakin duk duniya an san shi, amma in ka gwada mai shi kawo bai san ta ba, ta sha mai kai ba. Wannan dafu ihamil idtirab ɗin nan a kwana 15 ya rubuta shi. Zai iya yi maka awa 5 ko sama da haka yana tafsirin aya guda. Ilimi kawai ya sha mai kai. Amma kuɗi wannan an gwada mai takardu akwai wanda bai ma san su ba. In gwada mai ƙarshen ta ma ya ce kai wannan nan garin ne ko ta ƙasa ne, bai sani ba. Saboda ba harkar kuɗi suka sha mai kai ba. Fa makhtalafa fihi almuslimun, Imamu Ahmad sai ya ce musu fa makhtalafa fihi almuslimuna, dukkan hadisan da musulmai suka yi saɓani game da su, min hadisi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, farji'u ilayhi, to komo ku binciki wannan littafin da. Wato kuka ga hadisai waɗanda ana jayayya kan sun inganta ko su inganta, akwai su ko babu su, to ku komo ku binciki wannan littafin nawa. Fa in wajadtumuhu, in kun samu hadisin a ciki, to ku karɓe shi, ku yi hujja da shi. Wa illa, in dai babu shi a ciki, fa laysa bi hujjatin, to ba hujja ba. Wato hadisin bai inganta ba. To ku tsaya ku shi malamai masu bin kwakwaf. Lakin qala az-Zahabi, sai da Imam az-Zahabi ya ce hadha al-qawlu minhu, wannan maganar da Imam Ahmad yayi cewa duk hadisin da ba samu ba a littafin shi ba hujja ba ne, ya ce ala galibil amri. Za mu ɗauki wannan maganar cewa galibin hadisai yake bi. Wa illa, amma idan ba haka ba, falana ahadithu qawiyatu, muna da hadisai masu ƙarfi fi sahihain wanda suna Bukhari da Muslim, was sunani suna cikin sunan al-arba'a, Abu Dawud da Tirmidhi da Sahih Ibn Majah, wal ajza ma hiya fil Musnad, wanda babu su a cikin Musnad. Kenan idan ya zama to Imam Ahmad yana nufin littafi shi ne ma'aunin dukkan hadisai, duk hadisin da babu ciki bai inganta ba, Imam Zahabi ya ce a wannan ba haka. Amma yana nufin mafi yawan hadisai da suka inganta suna cikin littafin shi, in mafi yawa yake nufi wannan haka ne. Amma in yana nufin duka, to wannan maganar ba haka ba ce. Ya faɗa ne iyakacin abin da yake sani. To kun ga wannan shine tarbiyyar malaman sunna ke. Idan malamin sunna ya magana, in magana shi na iya ɗaukar ma'ana biyu, ɗaya mai kyau ɗaya mara kyau, to sai ka ɗauka, tun da dai ka san shi da kyakkyawar niyya, ka san shi da sunna, to sai ka ɗauke ta kan ma'ana mai kyau. To kuma in ma ta kama ma'anar mummuna ce, to sai ka ba shi uzuri. An fahimci wannan? Shi yasa kun ga zahirin maganar Imam Ahmad kamar me yake nuna, kamar duk abin da baya cikin bai ganta, sai za a biye ce a abin da wannan maganar tashi za mu fahimta yana nuna mafi yawa, yana nuna mafi yawa. Tunda wani lokaci za ka iya cewa duka, amma kana iya nuhin da yawa ba ko kuma mafi yawa, ba wai kana nuhin gaba ɗaya ba. Kamar yanzu ka ce duk garin nan ba mai kaza, wannan kana magana kan mafi yawa abin da ka sani, amma ba mamaki akwai wani can ɓoye wanda baka san shi ba kuma yana. An fahimta? Wa qad zada fihi ibnuhu Abdullah, to dan shi Abdullahi, wannan dan malam ne mai halin malam, yana daga cikin malaman sunna. Littafin shi as-Sunna yana daga cikin mafi girman littattafan da Ahlus sunna ke kawo hujja da su a babin aqida. Mujalladi 2 ne, littafi ne mai kyau sosan gaske. To dan Imamu Ahmad wanda shine Abdullahi, ha kad zada fihi ziyadat, sai ya zo ya ƙara waɗansu ƙare-ƙare, wato ya ƙara waɗansu hadisi a cikin Musnadul Imam Ahmad, laysa min riwayat abi, wanda baban shi bai ruwaito su ba, ko kuma mu ce ba sa cikin riwayoyin baban shi. Wato ya ga cewa kamar baban shi ya bar waɗansu hadisai kenan. Kaga shi da kanshi, duk da babansu ya musu wancan magana, ya san akwai zawa'i, akwai ƙare-ƙare da ya kamata a ƙara ma baban. Laysa min riwayat abi, wanda ba su cikin riwayar baban shi.
Wa tu'raf a wajen malamai, waɗannan ziyadat ɗin na ɗan Imamu Ahmad Abdullahi ana sanin su da cewa bi zawa'ida Abdullahi ko zawa'idi Abdullah, saboda idafa ce, sai a ce musu zawa'idu Abdullah, hadisan da Abdullahi ya ƙara kan hadisan babu. To bayan ya zo ya yi nashi zawa'id ya ƙara, shi ma wa zada fihi aidan Abubakar al-Qati'i. Abubakar al-Qati'i shi kuma yana daga cikin da suka rawaito Musnad ne, min ruwatul Musnad. Ha to bayan Abdullahi ya yi ƙari, shi ma sai zo ya ƙara waɗansu ababe, hadisan da yana gani ya kamata a ce Imam Ahmad ya kawo su wanda bai kawo su. Al-Qati'i din yana daga cikin suka rawaito Musnad, yana daga cikin suka rawaito Fadailus Sahaba na Imam Ahmad da kuma waɗansu daga cikin littafai kamar Kitabus Suhud alladhi rawahu an Abdullahi an abi, wanda shi al-Qati'i din ya rawaito Musnad ne daga Abdullahi an abihi, daga baban shi. An fahimta? Za ziyada wa zada fihi Abubakar al-Qati'i, ya ƙara ziyadatin an ghairi Abdullahi wa abihi, ya ƙara ziyada kamar nan da ya ce alladhi rawahu an Abdullahi an abi, wannan jumla ce i'tiradiyya kawai, amma asalin maganar wa zada fihi aidan Abubakar al-Qati'i ziyada, Abubakar al-Qati'i ya yi ƙarin waɗansu hadisai an ghairi Abdullahi wa abi, wanda ba riwayoyi ne da shi Abdullahi da ya ba baban shi ƙari ba, ba kuma na uban ba ne al-Imam Ahmad. Shi ne sai ƙara fa'idantar da kai cewa alladhi rawahu an Abdullah, wanda shi al-Qati'i shi ya rawaito Musnad din daga Abdullahi dan al-Imam Ahmad. Sai ya ce wa yablu adad ahadith al-Musnad bil mukarrar, hadisan Musnad al-Imam Ahmad in mun hada, in mun lissafa da hadisan da ya maimaita, ha za su kai nahwa kwatankwacin 40,000 hadith, hadisai wajen 40,000. Wa bi hasbil mukarrari, in mun cire hadisan da aka maimaita za mu samu 30,000 hadith, hadisai wajen 30,000. Daga ce mutum guda ya harbace waɗannan hadisai ba ƙaramin tashin hankali. Wato akwai mutanen da kawai Allah ya kasu duniyar nan ne don su taimaki addini shi kawai. Wani abu zai yi ƙarfin kwakwalwarka wani lokaci, kai ga kana fama da arba'un hadisi ma ka kasa da cewa. To sai ce ara'ul ulama fi ahadisi al-musnad, ra'ayukan malamai, wato maganganun malamai game da wannan littafi na Musnad Imam Ahmad. Yace lil ulama fi ahadith al-musnad thalathatu ara'i, malamai game da hadisan da ke cikin Musnad Imam Ahmad suna da ra'ayi guda uku. Al-awwal, ra'ayi na farko, anna jami'a ma fihi min al-ahadith hujja, suka ce duk abin da ke cikin hadisai hujja. To me ake nufi da hujja? In ma hujja ibtida'an, ya zama to kai tsaye zaka hujja da shi, ko kuma ya zama to a ko da ka gan shi a Musnad yana da rauni, to a waɗansu wuraren yana da mutaba'at da shawahid din da za su ƙarfafa shi. An fahimci wannan? To amma wannan magana ba ko shakku mai rauni ce, ko shakku ba ko cewa duk abin da ke cikin Musnad Imam Ahmad hujja ne, wannan akwai nau'i na mujazafa ce, ko mu ce wani nau'i na zurfafawa ce, wannan magana mai rauni ce bila shak, babu ma shakku da aka wani yaqinan wannan magana ba daidai ba ce. Asani, magana ta biyu, anna fihi as-sahiha wa ad-da'ifa wal mawdu'a. Suka ce Musnad al-Imam Ahmad in ka je ka ɗauke shi zaka samu hadisai ingantattu a ciki, zaka samu hadisai da'ifai a ciki, kai hatta hadisai mawdu'ai ma a ciki. Sai ma ce wa qad zakara Ibn al-Jawzi fil mawdu'at. Ibn al-Jawzi ya ambata a cikin littafin shi al-mawdu'at, wanda ya tattara shi dan taro hadisi mawdu'ai, ya kawo 29 hadisan minhu, ya kawo hadisai 29, ya ce dukkan su mawdu'ai ko suna cikin Musnad Imam Ahmad. An fahimci wannan? Wa zada al-Iraqi, al-Imam al-Iraqi shi ma yaso sai ya ƙara tis'ata, zada alaiha tis'ata ahadith, shi ma sai ya ƙara hadisai guda tara. Wa jama'aha fi juz'in, dukkan su sai ya tattaro su yi su a cikin ɗan ƙaramin littafi mai zaman kanshi, cewa ga hadisan da mawdu'ai ne kuma suna cikin Musnad al-Imam Ahmad. An fahimta? Tayyib. Yace as-salisu, magana ta uku, anna fihi as-sahiha, Waɗansu suka ce akwai ingantacce a ciki. Wa da'ifa, da hadisai da'ifai, alladhi yaqrubu min al-hasan, wanda suke kusa da hadisai hasan, ba su kai hasan amma suna kusa. Wa laysa fihi mawdu'un, amma suka ce babu hadisi mawdu'i a ciki. Wa qad dhahaba ila hadha, zuwa ga wannan ne, wa qad dhahaba ila hadha al-qawl, daga cikin malaman suka akwai wannan magana akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wa Zahabi wal Hafiz Ibn Hajar wa Suyuti. Ha, haka ne? To, na akwai magana. To wannan mawdu'i kadai da muka yi za mu tattauna shi, na ganin muna ganin bayan nasa, saboda wata babbar rigima ce akwai a wannan magana ɗin ta biyu, ko shakku ba ita ce magana sahihi. An fahimci wannan? Sannan jingina wannan magana ta uku ga Imamu Zahabi akwai abun duba shi, saboda Imamu Zahabi a cikin Siyar ya tabbatar da cewa akwai hadisai masu rauni wanda a cikin Musnadul Imam Ahmad ya ce shibha mawdu'a, suna kama da hadisai mawdu'ai. Wato ko baka ce mawdu'ai ba ne, sun kai kololuwa a rauni. An fahimci wannan? To kaga zancen cewa daga sahihi sai da'ifi, wanda da'ifin ma yana kusa da hasan, a ce wannan magana ta Zahabi ce, akwai fihi nan. Tunda kaga ko baka ce Zahabi ya ce akwai mawdu'i ba, ya yadda akwai da'ifun jiddan kenan. Haka Ibn Hajar, Suyuti ya nakalto da cikin At-Tadrib, yake cewa abin da ke cikin Musnad al-Imam Ahmad aƙalla aƙalla ba za su wuce, mafi yawa ba za su wuce hadisai huɗu ba zuwa uku wanda hadisai ne mawdu'ai. To kaga shi ma a ce ya ce ba mawdu'i, in abin da Suyuti ya nakalto da gare shi cikin Tadrib ya inganta da gare shi, kaga zancen cewa a ce ya ce ba mawdu'i shi ma fihi na. Ha, an fahimci wannan? Tayyib. Asali abin da ya kawo wannan rigima, menene hadisi mawdu'i? Shin hadisi mawdu'i muna ɗaukar shi mawdu'i ne sai ma'ana ba za mu ce hadisi mawdu'i ba ne sai in wanda ya rawaito shi ya yi gangancin ƙirƙiro ƙarya, a lokacin za mu ce mawdu'i ne? Ko a ko da mutum ya rawaito kuskure ko ƙaryar da ba da gangan ba ne, a kuskure ya kawo ta, shi ma za mu ce mawdu'i? Ya ga maganganun guda biyu ba ne. Mu ce ma hadisi mawdu'i, shin muna ce ma hadisi mawdu'i ne idan ya zamanto wanda ya rawaito shi da gangan yayi ƙaryar, sai mu ce mawdu'un. Wannan babu ko shakku akan cewa za a ce mai mawdu'i. An fahimci wannan? To amma wani lokaci za ka iya samun mutum ya rawaito ƙarya, amma ba da gangan yayi ƙaryar ba, ko ya rawaito abin da yake ba gaskiya ba, amma a bisa kan kuskure ya rawaito shi. To irin wannan za mu ce mishi maudu'i ko kuma za mu ce mai maudu'i ba? Waɗansu malamai sai su ce ba za mu ce ma hadisi maudu'i ba sai in ya zamanto wanda ya kawo shi maudu'in da gangan ya kirkiro ƙaryar, sai mu ce hadisin maudu'i. An fahimci wannan? Waɗansu malamai suka ce a'a, ko mutumin kirki ka kama maganar da ba gaskiya ba, me sunanta? A ce ƙarya ce kawai, amma kai yanzu ba kai muke tuhuma ba, saboda kai a babin kuskure ka kawo ta, kai ba makaryaci ba ne, amma ita maganar ƙarya ce. Sai su ce to da wanda kai da gangan da wanda kai ba da gangan ba, duk abu ne da dukkan su mawdu'ai. To Ibnul Jauzi shi salo da tsarin da yake tafiya a kai, duk hadisin da aka rawaito wanda yake ba gaskiya ba ne, ba maganar annabi ba ce, da gangan kai ko ba da gangan ba, in dai ƙarya ce kawai mawdu'i yake kira shi. An fahimta? To shi yasa kaga shi sai ya zaɓo waɗansu hadisai ya ce waɗannan dukkan su mawdu'ai ne. Waɗanda su kuma a wajensu in ba wanda ya ƙarya da gangan ba, ba za su ce ma hadisin shi maudu'i ba. Ha? To a nan su kuma sai su ce a'a, babu maudu'i cikin Musnad Imam Ahmad. Wannan shine tahqiqi ko tafsilin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya kamar da ke cikin Majmu'ul Fatawa, cewa wannan shine abin da ya faru tsakanin malamai. Kuma al-Muallimi Yana da cikin ka'idodin da ya sharhi sosai mutum ya tantance waɗannan abu. Ka san da malamai da ke cewa hadisi kaza maudu'i, hadisi kaza maudu'i, me ya salon su? Akwai wanda salon shi duk abin da ba gaskiya ba ne, ko da mutumin ƙwarai ya rawaito shi babu kuskure, zai cewa kawai maudu'i. Akwai wanda kuma a'a, sai in ya zamanto makaryaci ne ya rawaito kuma da gangan ya karyata, a lokacin zai ce maudu'i. Wanda Ibn al-Jawzi wani lokaci cikin littafin shi al-Mawdu'at yake iya ka hadisin da za a ce maudu'i, zai ce maudu'i, amma in malamai suka tattauna su ce a bai kai maudu'i ba, amma da'ifun jiddan. An fahimta? Tunda ko cikin hadisai wanda raunin su mai tsanani ne, halin su ba guda ba. Yanzu wanda aka ce ma da'ifun jiddan, munin shi bai kai wanda aka ce maudu, wanda aka ce maudu shi an gama cewa ƙarya ne. To amma abin da yake bayyana nan ma na abin da yasa ya shingina mai Ibn Hajar wannan maganar, saboda ya nakalto abin da ya kawo a cikin littafin shi Al-Qawl Musaddad fi Dhabb 'an al-Musnad. Ibn Hajar wani aiki ne, littafi da takaitacce ba zai kai shafi 100 ba. Hadisan nan da aka ce mawdu'ai ne, su ne Ibn Hajar ya ɗauko ya yi ƙoƙarin ba su kariya cewa ba su kai mawdu'ai ko da ba su inganta ba. To amma galibin amsoshin da Ibn Hajar ya ta bayarwa malamai su yi ba shi galibi. Sannan hatta a wannan yanzu Ibn al-Jawzi yana daga cikin dalilan shi da cewa akwai hadisi mawdu'i cikin Musnad Imam Ahmad. Yanzu hadisin da ke cewa Abdurrahman ibn Affan zai shiga aljanna habwan da rairaye ko kuma da jayan mazauni zai shiga aljanna. Imam Ahmad da kan shi da aka tambaye shi game da wannan hadisi, ya ce hadha hadithun kadhibun munkar, ya ce hadisin ƙarya ne, to kuma yana cikin Musnad. Kenan kaga Ibn al-Jawzi da ka taɓa zai ce a ni abin da yasa nace akwai mawdu'i, shi Imam Ahmad shi ya kawo wannan hadisi kuma shi da kanshi yake cewa mawdu'i. An fahimci wannan? To sai dai Ibn Hajar da makamantan suka ce to ya akai Imam Ahmad ya ga cewa wannan hadisi mawdu'i ne, hadisin ƙarya ne, kuma ya kashi a Musnad? Sai ce za a iya ba da uzurin cewa wataƙila yana daga cikin hadisan da Imam Ahmad ya ce ma 'ya'yan nan nashi ku cire su, amma ba su cire ba. Tunda wani lokaci yakan saka wasu hadisai, daga baya sai ya ce hadisi kaza ku cire shi. Kamar malaman hadisi, kan ce malamin hadisi ya shekaru yana rubuta hadisai, wato yana yi yana gyara ne, wani lokaci ya sa, wani lokaci ya hidda, wani lokaci ya game, wani lokaci da sauransu. To sai suka ce wala Allah wannan guda ɗayan yana cikin hadisan da Imam Ahmad ya ce a hudda amma ba su hudda. Ko kuma ya zamanto babin dan adam ya manta, akwai hadisi ciki amma ya manta yana ciki, kuma shi da kanshi ya ga cewa maudu'i. Yanzu kaga wannan kadai ya ishe ka ce hujja ce cewa akwai maudu'i cikin Musnad Imam Ahmad. Haka wanda suka yi tahqiq taba'ar risala, suka yi tahqiqin Musnad Imam Ahmad, wanda akalla zaka iya cewa a hadisi ɗaya sun hito sun faɗa ƙarara cewa wannan hadisi maudu'i akalla. Kaga kenan dai kamar yadda shi kan shi Imam Zahabi yake cewa hadisan da suke kama shibu mawdu a cikin Musnad al-Imam Ahmad, ya ce maghmuratun fi bahri, hadisai ne yan kaɗan wanda za su nitse cikin tekun wannan hadisai. A ce mutum ya rawaito hadisi 40,000, sai aka zo ana tattauna ko guda huɗu wanda suke mawdu'ai ne. Kaga wannan ai ba komai ba ne cikin 30,000 ko 40,000. Ko da ne ko da saurare ko ake samu. Amma dai maganar take sahihiya wadda babu ko shakku a kai, Musnad Imam Ahmad ana samu hadisi mawdu'i a ciki, wannan babu shakku a kai. Shi ne abin da bincike da tahqiqin ilimi yake tabbatarwa. Hatta malaman wannan zamani mu'asiru, abin da da yawa daga cikin mutakhasisu da suke faɗa kenan. وقال شيخ الإسلام، شيخ الإسلام yake cewa shartu Ahmada fil Musnad, sharadin Imam Ahmad a cikin Musnad al-Imam Ahmad aqwa min sharti Abi Dawud fi sunanihi, ya yi ƙarfi saboda sharaɗin Abu Dawud a cikin sunan ɗin shi. Yace wa qad rawa Abu Dawud an rijalin a'rada anhum fil Musnad. Imam Abu Dawud ya rawaito hadisan waɗansu mazajen da ya kasu cikin as-sunan, wanda shi Imam Ahmad a'rada anhu, ya kawar da kai daga musulmi ka hadisan su. Wa qad sharata Ahmad fil Musnad, Imam Ahmad ya sanya ma kanshi sharadi a cikin Musnad Allah yarwiya, cewa ba zai rawaito hadisai ba anil ma'rufina bil kadhibi indahu, cewa duk waɗanda sanannu ne da ƙarya a wajen shi to ba zai ka hadisan su ba.
Wannan bai kore zaman to Imam Ahmad bai ƙaryatar da wani, amma a wajen wani wannan mutumin kazzab. Wa in kana fi zalika ma huwa da'if, ko da yake a cikin Musnad din akwai abin da yake da'if. Thumma zada alaihi ibnuhu Abdullah, sannan dan shi Abdullah ya ƙara zawaid, wa Abubakar al-Qati'i, da Abubakar al-Qati'i suka ƙara ziyadat dammat ilayhi, wanda aka haɗa su zuwa Musnad Imam Ahmad. Sai dai su kuma a riwayat din su wa fiha kathirun min al-mawdu'at, a cikin su akwai mawdu'at masu yawa. To Sheikhul Islam sai ya ce fa dhanna man la ilma indahu anna dhalika min riwayati Ahmad fi Musnadi. Waɗanda ba su da ilimi game da mas'alar zawa'id ɗin nan da ake samun mawdu'ai a ciki na Abdullahi da na Qati'i, sai suka yi tsammanin cewa suna cikin hadisan Ahmad. Na'am, an samu irin wannan. Amma wancan hadisin misali ko shi kadai muka ce, wace amsa Ibn Taymiyyah zai bayar akan shi kuma? Hadisin cewa Abdurrahman zai shiga aljanna habwan min riwayat Ahmad. An fahimta? Min riwayat Ahmad. Wa bima zakarahu Shaykhul Islam, gini kan abin da Shaykhul Islam ya ambata, ya tabayyana, zai bayyana gare ka annahu yumkinu tawfiq, cewa ana iya hadawa bainal ara'i thalatha, tsakanin ra'ayukan nan guda uku da suka gabata. Faman qala, wanda suka ce inna fihi sahiha wa da'ifa, a cikin Musnad Imam Ahmad akwai sahihi akwai da'ifi, wannan maganar tasu la yunafi al-qawla bi anna jami'a ma fihi hujja, bai kore maganar da ke cewa duk abin da ke cikin Musnad Imam Ahmad hujja ce. Wannan kawai jami'i ne wala yake, wa illa wannan magana fiya ma fiya, li'anna ad-da'ifa, saboda wai shi da'ifi idza sara hasanan, in aka waye gari ya koma hasan li ghairihi, ya kunu hujjatan, zai zama hujja. Wa man qala, wanda suka ce inna fihi al-mawdu'a, a cikin shi akwai mawdu'ai, to humila, su kuma sai mu ɗauki maganar su alama fi ziyadati Abdullahi wa Abi Bakr al-Qati'i, sai mu ce mawdu'at din ƙarin Abdullahi ne da Abubakar al-Qati'i. To kaga misali nace ko da wancan hadisin kadai muka takaita da shi na Abdurrahman wanda min riwayat Abdullahi, kaga zai rushe wannan jami'a, zai rushe wannan jami'a. Ba aibi ba ne da an samu hadisi mawdu'i cikin Musnad Imam Ahmad, ba aibi ba ne, bai cutar da Imam Ahmad. A iyakacin malami komi gogewar ka, alkamalu lillah, kamala ce, kamala ta Allah ce kare, kamala ta Allah ce kare. Sai ya ce wa qad sannafa al-hafiz Ibn Hajar, Imam Ibn Hajar ya wallafa littafi kitaban sammahu, ya samu suna al-qawl al-musaddad fi dhabbi 'an al-musnad, fi dhabbi 'an al-musnad. ذكر فيه الأحاديث، يا أمتي حديثي أتكي، التي حكم العراقي عليها بالوضع. Yanzu kana tsammanin misalin irin su Imamul Iraqi za su shiga cikin maganar da Ibn Taymiyyah yake cewa fa zanna man la ilma indahu? Ha, su Iraqi wa su ne tayoyin motar hadisin. Yanzu in ka ɗauki Fathul Mughith na Imamul Iraqi, kusan duk ilimin mustalahul hadis da malamai suka zo daga baya gaba ɗayan su, babban marji'in su ƙololuwa a mustalah shi ne Fathul Mughith. Fathul Mughith kaga zan cewa fa zanna man la ilma indahu, wannan fihi nazar shi. An fahimci wannan? Shi yasa nace muku mas'ala ce qawilatu zai, hilarta mai tsawo ce, tana da yawa. Da haka wa adafa ilaiha 15, wanda bayan ya kawo hadisan da Iraki ya hukunta cewa da'ifai ne, mawdu'ai ne, wa adafa ilaiha 15 hadisan, sai ya ƙara hadisai 15 mimma zakarahu Ibn al-Jawzi, daga cikin ababen da Ibn al-Jawzi ya kawo. Thumma ajaba anha, Ibn Hajar ya bibiye su ya ba su amsa hadisan hadisan. Ha, wa Aqaba as-Suyuti alayhi bima fatahu mimma zakarahu Ibn al-Jawzi. Shi kuma Suyuti da yazo sai yayi ma Ibn Hajar ta'qibi cewa Ibn al-Jawzi ba hadisai 15 kawai ba yace. Ha, da haka sai ya zo abinda ya kubuce ma Ibn Hajar ɗin da bai kawo ba na maganganun Ibn al-Jawzi, sai ya kawo su. Wa hiya 14 hadisan, su ne hadisai 14 fi juz'in, a cikin wani juz'in da shi kuma Suyuti ya wallafa, sammahu, ya sanya mai suna Az-Zailul Mumahhad. Az-Zailu al-Mumahhad. Malai ce hadha, wannan kenan. Waqad tanawala al-ulama hadha al-musnad, Malamai sun ɗauki wannan littafin al-Musnad bi tasnif alayhi, suka ƙara rubuce-rubuce akan shi. Ma baina muhtasirin lahu, waɗansu malamai suka ɗauki Musnad suka taƙaitar da shi, suka yi shi muhtasar, wa shari'in, waɗansu suka ɗauke suka yi mai sharhi, wa mufassirin, akwai suka ɗauke suka yi tafsirin shi, wa murattabin, akwai suka ɗauke suka tsara, suka canza mai tsarin na daga salon da Imam Ahmad ya tsara shi. Sai ya ce wa min ahsaniha, yana daga cikin mafi kyau ɗin littattafan nan al-Fathur Rabbani litartibi Musnad al-Imam Ahmad ibn Hanbal ash-Shaybani alladhi allafahu, wanda ya rubuta wannan littafin shine Ahmad ibn Abdurrahman al-Banna, wannan baban al-Hasan al-Banna ke. Amma kun ga saboda tsiyar 'yan ikhwan ba su tallata uban, kuma in dai malanta ce uban shi ne malami, in dai zancen malanta za a yi, zancen ilimi za a yi, ba ka kwatanta shi da baban shi. Amma da yake shi ya zo da dirkaniya da hayaniya da tsarin da yake birge su, to duk duniya su kowa kusan ya san wane ne Hasan al-Banna. Hatta ga magarin mutane zai take cewa ana Banna Banna Hasan al-Banna, wai Hasan al-Banna ɗin nan. Ash-shahiru, wanda ya shahara bis sa'ati, ja'alahu sab'ata aqsam, sai ya zo ya karkasa Musnad al-Imam Ahmad gida bakwai. Awwalu, a kashi da farko sai ismu tauhid wa usulid din, ɓangaren tauhidi da usulin da mana da tussa na ainihin addini. Wa akhiruha, kashi na ƙarshe kuma qismul qiyama wa ahwalul akhirah, ɓangaren da ya shi hadisan da suke magana kan tashin kiyama da halayyar lahira. Wa rattabahu ala al-abwab tartiban hasan, ya jera shi ya kulla mai babuka bisa kan tsari, babi kaza babi kaza, yayi mai tsari wanda yake mai kyau. Wa atammahu, sannan kuma ya cike littafin bi wad'i sharhin alayhi, yayi mai sharhi, sharhin kuma sammahu, ya sanya mai suna Bulughul Amani min Asraril Fath Rabbani. Yace huwa ismun mutabiqun lima sammahu, ya ce kuma sunan nan da ya mai ya dace da abin da ke cikin shi. Shi yayi Usaimin ne ke ya ce wa huwa, sunan wannan littafin, mutabiqun, ya dace, li musammahu, ga abin da yasa aka sa mai suna. Fa innahu mufidun jiddan, littafi ne mai amfani sosai, minan nahiyatayn, ta bangaruruwa guda biyu. Kamar Bulughul Amani ka isa ga mai ga ababen burace buracenka, min asrarin Fathir Rabbani, na asirai da ke koye na ilimi a cikin littafin Fathur Rabbani. Da haka akwai fa'idodi ɓangare hadisiyya, ɗalibin ilimin hadisi in ya kusa ciki zai samu fa'idodin hadisi, wal fiqhiyya, da fa'idodi na ilimin fiqh. Yace walhamdulillahi rabbil alamin. Malai ya ce Ahmadu ibn Hanbal. Yanzu sai magana kan Imam Ahmad din da kanshi. Yace huwa al-Imam Abu Abdullah, shine babban malami, al-Imam Abu Abdullah, baba Abdullah, Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal. Kun ga da ake cewa Ahmad ibn Hanbal, jingina shi ga kakan shi, amma sunan baban shi Muhammad. Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal Ash-Shaybani Al-Marwazi, thumma sa'anna Al-Baghdadi, dan Baghdad. Walida, an haife shi hijira tana da 164, da 164, fi Maru, a garin Maru, shi yasa ake ce mai Al-Marwazi. Thumma bayan wannan ne humila, bayan an haife shi a Maru aka ɗauke shi ila Baghdad, aka kai shi Bagadaza, kamar yadda Bahaushe ke cewa Bagadaza, garin Baghdad ke. Wa huwa radi'un, ana shayar da shi nono, ba gama yayin shi ba lokaci. Kun san sukan ce Baghdad madinatul ilm, birnin ilimi ke. Ƙasa ce ta Ahlus sunna asalinta, amma kun ga yanzu duk ta tabarbare, ta shiga hannun shi'a, tsakanin baƙaƙen arnawan Amerika da sauransu, duk sun zo sun ruguza ƙasar, an yi kace-kace da ita. Amma da Baghdad duniyar ilimi ce, kasuwar malamai ke ci a can. Ai daga can ne wannan wanda muka yi magana kan jiya, Qadi Abdul Wahab, Baghdad ne ya koma Misra. Shi da har waƙe yake rerayawa, yake cewa Baghdad darun li ahli al-mali tayyibatu. Shi Baghdad gari ne mai daɗi, amma kana da kuɗi, na masu kuɗi. Sun saboda shi gashi ya hijira zai bar garin saboda talauci. Yace asbahtu hayrana amshi fi azkatiha ka annani mushafun fi baiti zindiq.
Ya ce duniyar ta mai kunci, ya ce gashi a yau yana yawo a cikin garin Bagadaza, ya ce cikin ɗimuwa da rudani, ya ce kai ka ce matsayin shi kamar ƙur'ani ne da aka ajiye a gidan zindiki. Mi zai uhana? Ba abin da zai. Yanzu na kaga ƙur'ani gidan arne ka aji, gidan milahiki ka aji, wani wani zai? Ya ce to haka misali shi ke a Bagdad. Allahu musta'an. Wakila, waɗansu malamai suka ce wuri da fi Bagdad, waɗansu malamai suka ce ba Maru ba ne aka yi Imam Ahmad, wayan ma Bagdad ne aka yi shi. Sai ya ce da sha'a yatiman, Imam Ahmad ya taso a matsayin maraya, sai dai Allah ya ba shi uwar da ta yi maza dubu wani lokacin. Tun yana ƙarami ita ce ta kimtsa mai tarbiyya da fatan gobe zan babban malami. Ya ce kahin ya shekara 7 ya harjace Ƙur'ani. A wannan ba irin kallon nan da su ya ne masu kallon fiyetan ɗin ko kallon ɗan Ibo da sauransu. Irin wannan kayan ɗan kai shekara 7 to ya iya cashewa bakin abin da zai iya ke. Rawa, kaɗe-kaɗe, habaici, zage-zage da tsinuwa da daƙiƙanci da rashin ilimi da fitilar makwabta. Galibi irin waɗannan abin da za su haifar maka ke. Amma ita kayan yin shekara 7 marayi, kayan yin shekara 7 ya harjace Ƙur'ani. Da kan shi yake cewa takan tashi da dare cikin sanyi da azamai ruwan zahin da zai yi arwalla tun yana ɗan ƙarami. A haka za ta yi sa mai tufa, ta naɗa mai rawani, ta rako shi sai ta kashi bakin masallaci da asuba. In ta tabbatar ya shiga masallaci, sannan ta koma gida ita kuma zo ta yi sallah. Wannan ita ce ƙoƙari. Kaga ba irin matan da ba sallar asuba ba sai an yi rigima da su. Yanzu akwai da kullum sai ya yi rigima da matar shi kan sallar asuba. Tashi, tashi, sai ya je masallaci ya dawo ba tashi. Wajen kusan ana tab da rana ta hito lokacin za ta yi bam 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 tashi ta yi sallah. Wajen kuma sai rana ta isko ta kiriki. To irin waɗannan mata Allah ya shirye su, ba su cika aihuwa 'ya'yan ƙwarai ba. Dama albaladu tayyib ya khruju nabatuhu min albaladu tayyib, ƙasa wadda take ta ƙwarai ita ce in kai mata shuka za ta hiddo ma 'ya'yan ƙwarai. Galibi dan ƙwarai ana tsammanin shi ne wurin uwar ƙwarai. Shi yasa annabi ce ma alayka bi zati din. Wallahi kwalliya da kyalkyali in suka shaka ka ɗauko ta, to zaka gane baka da wani. Saboda yanzu wannan duk wannan kwalliyar da kyalkyalin da duk za a zo duk za ka daina ganin su. Yanzu abin da kake so kuma ina uwar da za ta ayyan maka 'ya'ya masu tarbiyya. To sai zaman to ita da kanta ba ta da tarbiyya, faqidu shay la yu'ti, wanda baya da bai ya baka shi. Yanzu mutum baya da miliyan 1, in ka yi shekara 50 a kan shi, in dai ba yana da miliyan 1 ba zai iya baka. Sai dai ka gaji ka. To haka duk uwar da ba ta da tarbiyya za ta yi bayan ka tarbiyya. Amma ga da yake ta mai tarbiyya ce, mai imani ce, ta yi mai Imam Ahmad wannan tarbiyya. Wa tafa bil biladi, Imam Ahmad ya zagaya a duniya wal afaq da yankuna daban-daban da talabil hadisi, saboda neman ilimin hadisi. Fa sami'a min mashayikh al-asr, yadda haka ya ji karatu daga malaman zamanin shi fil Hijaz, a yankin Hijaz, wal Iraq, ya je a ƙasar Iraki domin neman ilimi, wa Sham, ya je ƙasar Sha, wal Yaman, ya je ƙasar Yaman. Wa uniya, ba aniya ba, uniya inayatan azimatan bis sunna, kuma Allah ya saka mai kula mai girma na ɓangaren kula da sunna, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma sunnar karan kanta. Don kun san mutum yana iya zama sahibu hadith amma ba sahibu sunna ba. Ilimin hadisi ilimi ne na kanikanci kamar sauran dukkan ilimuka. Yadda zaka zama injiniya a harkar kere-kere, haka ake zama injiniya ilimin hadisi. Yadda zaka iya zama scientific, haka zaka iya zama malamin hadisi. Ilimin daban, to zamantowa Ahlus sunna kuma daban. Yanzu kuka ɗauka misali Al-Ghumari, malamin hadisi, amma zunzurutun ɗan bid'a. Saboda su ilimin hadisin kanikancin suka iya, amma in suka tashi kare bid'arsu, hadisi ko muttafaqun alayhi su sun rauna shi. Yanzu kamar wannan Sharif Saleh da ke Maiduguri, ba ka ce mai jahili, ba ka ce ba malamin hadisi ba, amma zunzurutun ɗan bid'a. Amma kuma za ka yana da rubuce-rubuce a ilimin hadisi a matsayin shi da cewa malamin hadisi ne, kuma sai gashi ya rubuta littafi yana raddi ga aqida da duk malaman hadisi ijma'i kanta, shi ne cewa Allah yana sama. Saboda shi ya ɗauka malam Ja'far yake ba ya zo ya rubuta littafi mujalladi 2 yana raddi cewa Allah sama yake ba haka ba. Alhali Imamu Zahabi a matsayin shi na malamin hadisi, shi Kuma ya rubuta manya-manyan littattafai mujalladi guda biyu tabbatar da al'ulu, wanda aƙidar da ya kawo ta maganganun malaman da ya zuwa su maganganun malaman hadisi zalla ne ya da su ba da makamantansu. To kace kai malamin hadisi ne, kun kana aqidar malaman hadisi kuma kana rusa ta. To kaga wannan sai zamanto zama malamin hadisi daban kuma zamantowa Ahlus sunna. To Imam Ahmad din duka biyu, malamin hadisi ne kuma Ahlus sunna ne, hatta addahu ahlul hadisi imamahu wa faqihahu, har ta inda malaman hadisi suka ɗauke shi a matsayin shi ne jagoransu. Shi yasa da an ce Imamu ahli sunnati wa kenan? Kai tsaye Imam Ahmad zaka tuno shi, wa faqihahu da kuma malamin fiqhun su. Malam, lokaci yayi, haƙuri za ku tunda abin da ya rage kaɗan ne sai mu kammala. Wa qad athna alaihi ulama, malamai, wato Imam Ahmad, wannan ababin lalura ne muke karanta wannan tarihi haka. Su Imam Ahmad ba a tarihin su a awa 1, awa 2, awa 5. Su Imam Ahmad sun yi ƙarya haka. Su Imam Ahmad sun yi ƙarya haka. Wannan ma da muka yi tarihi shi kasa ta bakwai muka yi. Muhammad bin Abdul Wahab. Ka san ku babu ma muƙarana tsakanin Muhammad bin Abdul Wahab da al-Imam Ahmad, wanda dukkan su malamai ne sunna a imma. Amma dai in ka ce a kwatanta su, ba ka kwatanta nauyin Imam Ahmad da nauyin al-Imam Muhammad bin Abdul Wahab. Yace wa qad athna alayhi ulama, malamai sun yi yabon shi fi asrihi, tun a zamanin shi, wa ba'dahu, da ma bayan rasul shi. Fa qala Shafi'i, Imam Shafi'i, wannan Imam Shafi'i malamin Imam Ahmad, an fahimta? Qala Imam Shafi'i ke cewa kharajtu min al-Iraq, ya ce na hita daga garin Iraki, fama ra'aitu rajulan, ya ce shi dai bai ga wani mutum ba, afdala, wanda ya falala, wala a'lama, ko wanda ya yawan ilimi, wala arwa, wanda kuma yafi yawan tsantseni da taka tsantsan, wala atqa, da kuma mafi jin tsoron Allah, min Ahmad bin Hanbal, kuma Ahmad bin Hanbal. Saboda tsantseni, ko kyautar da gwamnati ke ba malamai bai karɓa, bai karɓa. Irin a ce sallah ta zo, wurin ragon malam, ko kuwa albashin da ake ba malamai, ko kuwa a ciro wani abu cikin baitul mal a ce a raba ma malamai su sai gidaje, ko a raba musu su biya bukatu, yan kawo, baya karɓa saboda gudun shubuha. Wa qala Ishaq ibn Rahu, kai kuma yanzu in ba ba taliki kake ko? Wa qala Ishaq ibn Rahu, wanda asuli ba haƙƙin shi ne amma baya karɓa saboda tsantseni da warwa. Malami yana da haƙƙi gwamnati ta bashi albashi, wannan haƙƙi wajibi a kanta, amma shi baya karɓa. Tunda asuli malaman shari'a idan aka ce dukkan su je kasuwa, to wa zai kula da musulunci? To shi yasa a baitul mali ake musu albashi. Wannan shine tsarin musulunci. Malamai suna daga cikin yan fonction publique ne, ma'aikatan gwamnati ne su. An fahimta? A tsarin shari'a wani ke cewa. An fahimta? Kuma har yanzu akwai ƙasashen da haka ne. Za ka ga ministar ta affaires ɗin musulunci ko ministar ta auqaf, za ga ita ke ɗaukar limamai, ita ke musu albashi, masu hudubobi da alƙalai da sauransu. To amma duk ƙasar da Faransa ta yi ma tarbiyya to kushi ba wai a bai malamai ba, musuluncin ma ƙoƙarin hana shi za a yi. Wannan tarbiyyar Faransa ke. Shi za ku gani ne bai a wanda suke anglophone ne, za ka sun yi dama sama da ƙasashen da tarbiyyar Faransa ce. Dan Faransa a matsayin ta yau, yadda ka san Ubayy bin Salul ne a zamanin Annabi, makirci da sharri da tsugudi, to bakin Faransa. Wannan yana ganin ittafaqa alaihi al-fuqaha wal majanun, ittafaqa alaihi al-uqala wal majanin, da mahaukata da masu hankali sun yi ittifaqi kan wannan. Qala Ishaq ibn Rahuya, babban malamin Ishaq ibn Rahuya yana cewa Ahmadu, ya ce kun ga Imamu Ahmad hujjatun baina Allah wa baina abidihi fi ardi, matsayin hujja yake tsakanin Allah da bayin shi akan kasa. Wato annaba Allah yana turo su su zama hujja, su tsayar da hujja akan mutane. Babu annabawa za ya rage maka da annabawa. To a lokacin kuma ba wanda ya dage kan addinin annabawa wajen ba aƙidar musulunci kariya da aƙida kamar Imamu Ahmad. Lokacin da wannan bid'ar ta zo ta cewa Qur'ani halitta ce, mutane da yawa waɗansu suka yi ta gudu, waɗansu suka yi ta tuƙiyya, waɗansu ma suka canza aƙida saboda su zauna lafiya, amma Imam Ahmad ya dage. Wani mutum ya taɓa haɗuwa da shi yake ce mishi, ya Imam, ya ce ka sani yau duk duniya kai ake saurare. Wannan bid'ar in ka yadda da ita, duk al'umma za ta halaka saboda kai. Da haka sai wannan ya ƙara ma Imam Ahmad kai. Za a kiran shi gaban duniya a yi mai bulala, a gaya mai baƙaƙen maganganu.
Ya ka ce Qur'ani halitta ce, ce a bashi aya ko hadisi da ya nuna haka, zai yarda, zai yarda. Haka aka gaji sai da ta kai inda Allah ya kama Ahlus sunna buɗe, aka samu gwamnatin Ahlus sunna. Wa qala Ibn al-Madini, Abdullahi ibn Ali ibn Abdullahi al-Madini yake cewa inna Allah, lalle Allah ayyada hadha ad-din, ya ƙarfafa wannan addini bi Abi Bakr, sahabi Annabi Abubakar radiyallahu anhu, yawmar ridda, lokacin da musulmai suka yi ridda, waɗansu daga cikin musulmai suka yi ridda. Kun san bayan rasuwar Annabi, Annabi yana rasuwa sannan suka ce a tunda Annabi ya rasu shikenan, su sun bar musulunci, ba wani zancen ba da zakka da kaza. To Abubakar ya yi tsaye tsayin daka wajen ya ga masu tuba su dawo, su dawo, wanda ta kai a yaƙe su kuma a yaƙe su. To da haka sai zaman to Allah ya tabbatar da musulunci da Abubakar a wannan zamani. Wa bi Ahmad ibn Hanbal rahimahullah yawm al-mihna, kuma Allah ya ƙarfafa wannan musulunci da Imam Ahmad ranar da ya samu kanshi al-mihna, lokacin da aka fitine shi kan wannan bid'a ta khalqul Qur'an. Wato ita kadai wannan bid'a ta khalqul Qur'an tarihi ne mai zaman kanshi, irin yadda Imam Ahmad ya samu kanshi, yadda ya rayuwa, malaman da suka tabbata tare da shi. Mun dan taɓa bayani akan ta kaɗan kan karatu na farko da muke cikin Lamiyya. In ka karanta Siyaru A'lamin Nubala za ka samu ƙarin bayani, in ka karanta Albidaya wa Nihaya za ka samu ƙarin bayani, Manaqibul Imam Ahmad da Ibn Jauzi, duk za ka samu wannan. Wa qala Az-Zahabi, Imam Az-Zahabi yake cewa intahat ilayhi al-imama, ga Imam Ahmad ne makura ta ƙari ta limanci da shugabanci, fil fiqh, a cikin ilimin fiqh, wal hadisi, da ilimin hadisi, wal ikhlas, da ikhlas, wal wara'i, da kuma tsantseni da tsantsan. Ka ya ce ajma'u ala annahu thiqatun hujjatun Imam. Malaman musulunci sun yi ijma'i kaf an bakarata abiyyin kenan, annahu thiqatun, cewa Imam Ahmad amintacce ne, hujjatun, kuma hujja ne, kuma Imamu. Hatta Ibnu Hazmin da ke da kaushin halshi akan malamai, wallahi yana raga Imam Ahmad. Kaf din Muhalla ba inda za ka ya shako Imam Ahmad yana cin mutuncin shi. Amma duk sauran malaman nan da ka sani, za ga Ibnu Hazm zai musu zafi, zai kausasa magana, amma in ya zo kan Imam Ahmad za ga yana mutunta shi. Tuwfiya fi Bagdada, ya rasu a garin Bagadaza an sanata 241, shekara ta 241, an 77 am, yana da shekara 77 a lokacin. Wa qad khallafa lil ummati ilman kathiran, Imam Ahmad ya bar ilimi mai tarin yawa, tun daga Musnad har Fada'ilus Sahaba, har Kitabuz Zuhud, har Kitabul Ashriba da makamantansu, ga kuma masail wanda ake rawaitowa daga gare shi a harkar ilimin hadisi da sauran fatoyi. Sannan kuma ga bayan ma masail, ga abin da ya shahi littafin aqida, Usulus Sunna da makamantansu. Yace wa manhajan qawiman, ya bar ma al'umma wani manhaji, wata matafiya wadda take miƙaƙƙiya akan hanyar Annabi. Yace rahimahullah, Allah shi kan Imam Ahmad, wa jazahu 'anil muslimina khairan, kuma Allah ya saka mai alkhairi a madadin, a maimakon abin da ya ma musulmai. To a nan sai mu kwana insha Allah ta'ala. A darasi na gobe ina sa ran mu karkare littafin gaba ɗaya, saboda na dubba ne malam zai bayani akan su bi